Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. A ci gaba da muke a bahasinmu na shugabanci, za mu ci gaba da abubuwan da suke zamiya, muka kira su zamiya. Wato wannan zama na biyu ne kan abubuwan da suke zamiya ne. Na farko shine zalunci da danniya. Zalunci nan ya hada hatta da abin da yake ba shine zaluncin ba, amma ya sakaci a wajen ayyukan. Ku yi sa mutanen da ya san suna sakaci bai ɗau mataki ba a kansu, duk sunan shi zaluncin shugaba. Saboda haka shine Allah zai riƙa tare da wayannan mutanen, su duka zai riƙa da wannan zalunci. Don haka ba wasa ba ne shugaba ya ga ana zalunci ya ƙyale. Shugabanni ba su da haƙƙi su sakaci a abubuwa uku: kiyaye iyaka da bin abubuwan zalunci kamar kotu, a police station daban-daban, barikin sojoji, cikin gari, cikin kasuwa, ko ina, kurkuku. Kurkuku a duniya babu ƙasar da take da kurkuku irin wanda musulunci ya zo da shi kwata-kwata. Wasu ƙasashen sun so su kwatanta kamar irin Swiss, ko nau'in kurkuku wanda yake shine shigen irin kurkuku a musulunci. Saboda haka sun dan kwatanta wani abu kaɗan daga ciki. Su kaɗai ne na ga sun fara neman kwatanta wani abu ƙasar Swiss. Amma ban da ƙasar Swiss, su ma ba 100% suka yi irin na wanda manzo ya zo da shi ba. Amma duk duniya babu inda ake da kurkuku gaba ɗaya kaf a bayan ƙasa irin wanda musulunci ya yadda da shi, babu shi a duniya. Musulunci ya zo da nau'in kurkuku, amma halifa na biyu sai gina prison ya mai da shi irin na Rumawa. Tun daga lokacin halifa na biyu har na yau musulunci bai sake samun prison irin wanda musulunci ya zo da shi ba. So da haka wannan bakin zalunci ne babba. Idan shugaba zai iya yin prison irin wanda musulunci ya yarda da shi, to ya yi kyau. Amma idan ba haka ba, to lallai dole duk yanda zai bi prison koya ya tabbatar da cewa ba a cutar da mutane ba, ya kiyaye. Akwai littafi da muka rubuta, sai dai da Hausa ne, akan prison. Na dan yi nuni da wasu abubuwa kaɗan a ciki. Wannan muhimmi ne, ba muna magana ba ne, don haka ya kamata mu tsawaita magana kai. Magana ma'anan shine shugabanni kada su sakaci kan waɗanda ake zalunta da zalunci, da kuma jarraba da kuma bibiyar ayyukan salihai. Kada ka ga ka sa gwamna, ko da ke gwamna zaɓe ma ake a Najeriya, ba shugaban ƙasa ke sa shi ba. Minista ko gwamna ne dole ka bi ayyukansa, wannan haƙƙi ne na shugaba. Ko da ba ka sanya shi ba, zaɓen sa aka, amma haƙƙi ne kuma naka kai control ɗinsa a matsayin ka na shugaban ƙasa. Saboda haka kwamishina ne ma dole kai control ɗinsa, kamar yadda gwamna zai control ɗinsa, kowaye har kansila. Shugaban ƙasa ba shi da iyaka, saboda haka zai bi ko ina. Idan ka ga ka ba nagari ayyuka, kada ka ce ba za ka bibiye su ba, ba haka ba ne. In ka ba mutum nagari ayyuka, kai control, ka'ida ce. Saboda haka idan muka yi control ɗinsu ba sai suka lalace, saboda wani salihi ne, nagari ne, amma da ya zama mulki sai ya zama masa ciwo. Salihancinsa shine in ba shi da mulki, amma da ya riƙe mulki sai ya zama azzalimi. Akwai mutane da yawa wanda suke irin wannan. Saboda haka sani salihi ba shine wanda yake sai an jarraba ake sani. Idan ka jarraba ba salihi ba ne, sai ka ɗauko salihi. Idan salihi ne, kai control ɗinsa. Girman kai yana cikin abin da yake ɓata shugaba, ya zama yana girman kai. Saboda haka da ya zama mai girman kai sai ya ki gaskiya. Hatta da waɗanda suke buga masa gaskiya, yan hamayya, in suna faɗin gaskiya sai ya ga kamar zagin sa suke, sai ya ringa su kansu. Idan sun faɗi gaskiya, ya ji maganar su da kyau. Idan ya ji cewa wannan abin da suka faɗa gaskiya ne, to sai ya riƙe shi. Dan ba gaskiya ba ne, sai ya watsar da shi. Saboda haka a shi yasa Imam Ali yake gargaɗin shugaba ya zamanto yana girman kai. Wa inna man istakhaffa halatil wilati inda salihin nas ayu zanna bihim hubbul fahr wa yudaw amruhum alal kibr. Wani yana daga cikin mafi munin halin shugabanni gun salihan mutane, ya zama ana ganin suna son alfahari kuma suna girman kai kan a cikin al'amuransu. Wannan shine mafi munin kaskancin hali na shugabanni. So da haka sai a yi hattara sosai. Da ka zama shugaba, to duk mutane ɗaya ne a wajenka, aboki da wanda ba aboki ba, hatta da maki. Dole adalcin kai mamaye kowanne, dole rahamaka ta mamaye kowanne. So da haka idan ka zama abin nan, ka zamanto ka zama shugaba, kai hattara sosai kada wasu mutane su kamba maka, ka zama ka samu girman kai. Shi yasa a Shi ya sama saboda munin shugabanci. Ji wata magana ta Imam Sadiq, aminci Allah ya tabbata gare shi, mai daraja, wannan magana inda yake cewa idan kana da aboki sai zama shugaba, sai ka same shi a 1 over 10 na abin da yake yi a da kafin ya zama shugaba, to wannan ba mummunan aboki ba ne. Wato idan ya ƙoƙari ya retaining din 90%, 10% na alaƙarka da shi, to ba aboki ne mummuna ba, saboda yana da abubuwa da yawa da suka hau kansa. Yawwa, ba zai yi ba yadda yake lokacin ba shi da nauyi na al'umma ka same shi a yanzu da wannan hali. Dole ka samu 90% na hankalinsa ya yi kan al'umma. Wannan kada ka ɗauka ya wulaƙanta ka ne, ya barka ne, ka ce wani da muna tare kullum muna hira, yanzu kuma san ba ma ganin shi, ba haka ba ne. Akwai mutanen da ba su da lissafi, sun ɗauka suna da shugaba. Idan ya zama shugaba, yanda yake hira da su da sai ba su dama su zo ana hira, ba haka ba ne. Yanzu 90% na kwakwalwarsa ya tafi kan al'amuran al'umma ne. So da haka dole ka ba shi uzuri. Wannan Imam Sadi yana so yana mana akwai abin da yake girman kai ne, akwai abin da ba girman kai ba ne. Akwai abin da shugaba in ya bazantar da mutane da yake tare su, ya shagaltu da mutanen da yake mulki, wannan ba sunan shi mai girman kai ba. Yau a gane, saboda mutum yana samun canji, sai dai ana son positive canji ba negative canji ba. Mutum yana canja abu uku: a kusanci da sarakuna, da jagoranci, da kuma arziki. Idan ya arziki sai ga ya canja. Idan ya samu kusanci da manya-manya, ya samu minista, sai ga ya canja. Idan ya zama shine shugaban masu ya canja. To shikenan, idan canjawa ce positive problem ne, idan canjawa ce negative ba matsala, a gane. Shi yasa idan canjawa ce positive negative, to wannan alama ce ta ƙarancin hankalinsa. Idan canjawa ce negative, wato shagaltuwa da al'amuran mutane yasa bai kula da abokinsa ba, bai ba su lokacin da yake ba su da ba, to wannan canji ne positive, kuma yana da lada na kiyaye amanan mutane da yi. Sai dai daman ba za ka same shi da yake da ba. Shi yasa yake cewa mutum yana canja aboko akan wayannan abubuwa. Idan canjinsa negative ne kuma ya zamanto bai canja din ba zuwa ga negative, to shi fa huwa zu aqlin qawim wa khuluqin mustaqim. Shi mai hankali ne, mai daraja, mai hankali ne tsayayye, mai kuma halaye na gari. Sau da haka mu sani, a duk abin da yake zai sa ka girman kai, kai nesa da shi. Girman kan nan nafs ɗin ranka ce take maka waswasi, yi ƙoƙari ka nemi tsarin Ubangiji ga waswasinta. A'a, mutane suke zo su tala maka ƙasa, kai hattara da wannan. Man ikhtala fi wilayati abana makati, domin duk wanda yake girman kai a cikin jagorancinsa, wannan yana bayyanar da wutarsa, in ji Imam Ali. Ka gani, Imam Sadiq ma abin da yake cewa kenan, shugaban da yake kaskantar da mutane, yake musu takabburi, yake musu girman kai, yake kaskantar da na ƙasa, wannan shine shugaba kaskantacce. Idan mutum yana da ɗaukaka, yana da daraja, to matsayi baya sanya shi ya kauce daga kyawun halayensa. Shi yasa Imam Ali yake cewa zu sharafi la tubtiruhu manzilatun. Ma'abocin daraja, ɗaukaka, wani matsayi baya sanya shi zamanto yana girman kai sam. Ya zama yana da ilimi, malami ne na addini, a mai kuɗi ya zama, a sarki ya zama, shugaban ƙasa ya zama, kowane mukami yake da shi, shugaban wani babban banki ne, ko me, shugaban kamfani ne, shugaban kasuwa ne, shugaban ma'aikatu ne, ba yanda za a yi wannan ya sa shi ya girman kai. Shugaban soja ne ko 'yan sanda ko kwastam ko ma me, wannan ba zai sa shi, saboda me? Yana da ɗaukaka. Wannan shine alamar mutumin yana da ɗaukaka, nafsinsa, ransa tana da daraja. Wa in azumat, ko da ko matsayin ya girma kamar dutse, ko in azamat kal jabal allazi la tuzazihu riya, ko da yana da mulki mai ƙarfi wanda ba a isa a ture shi ba, a gani. Amma kaskancaccen mutum, waddani kaskancaccen mutum, tubtiruhu adna manzilatin kalkala allazi yuharrikuhu murnasim. Mafi ƙarancin mukami aka bashi, a bashi wakilin abin nan Ƙaramar kasuwa a gani yadda zai zama azzalumi. Wannan kaskancaccen mutum kenan. Sai yasa yake Imam Sa da Imam Ali ya siffanta shi da kamar ciyayi ne da koya aka isa za su ringa kaɗawa. Amma wancan mai daraja kamar dutse ne, mountain babba, duk tsananin iska ba ta isa ta girgiza shi ba, girgiza ƙasa ma ba ta isa ta girgiza shi ba, balantana iska mai ƙarfi. Saboda haka yana da hatsari sosai mutum ya abin da shi yasa za mu ga daga cikin wasiyar da Imam Ali ya yi wa Malik al-Ashtar, yana cewa da shi: Allah na hana ka girman kai, ka sani Allah yana kaskantar da dukkan jabberi, yana wulaƙanta shi. Shine na hana ka kai daidai da Allah a cikin sifarsa ta ɗaukaka. Allah shine aljabbaru, almutakabbiru, alƙaharu. Wannan shine Ubangiji. Idan ka sake ka ce za ka zama alƙaharu, almutajabbiru, aljabbaru, almutakabbiru, zai shafe ka, zai gama da kai. Wannan siffarsa ce, kada ka sake ka karɓa ka yafa. Na'am, ka zama aljabbaru ga jabberin, ka zama alƙaharu ga ƙaharin, ka zama almutakabbiru ga mutakabbirin. Wannan ya dace. Manya-manyan masu zalunci ka tsaya gaban su ka ce ba ku isa ba, ka fi su girman kai. Amma mutanen ƙasa da sauran ma'aikatanka da ministocinka da sauransu, a ka zama mai rahama gare su. Mutanen ƙasa rahama gare su, ministocinka rahama da kuma adalci da control. Me suke yi? Idan ya yi daidai, masha Allah, ya ga yardarka, ya ga fuskarka. Idan bai ga daidai ba, ya ga tsananin azabar ka fiye da yadda baya tsammani. Wannan shine hukunci. A gani? Shi yasa Imam Ali yake cewa mai girman kai da shugabanci ya sani ba zai dawo akan shugabancinsa ba. Yake cewa wanda man takabbara fi wilayatihi kasura inda azlihi zillato. Wanda ya girman kai a lokacin na shugaba, kaskancinsa zai yawaita bayan ya kawo daga shugabanci. Muna gani ga wasu an fara jifansu. Zaɓe wasu suka jefa aka jefe su. Zaɓe da gwamna ne amma aka fara jifansa. Saboda mai lokacin yana mulki ya zo mutakabbiri. Da ka faɗa masa gaskiya ka zo maki. Alaman mutakabbiri kenan, baya karɓar gaskiya. Ba yadda za a gaya masa gaskiya. Yana kuma ƙin sauran al'umma, yana wariya. Mun ga wannan wani irin mutanen da ake jifa, mun ga yadda suna da mulkin da suka yi wariya. Suka ware wasu mutane suka mai da su 'ya'yan bora, suka ware wasu suka mai da su 'ya'yan mowa a cikin ƙasa, a cikin gari, a cikin jiha. So da haka wannan shine sakamakon sai sha jifa. Aibin shugabanci shine alfahari. Wata ruwa Imam Ali yana ce aibin shugabanci shine alfahari. Mu sani daula tana wucewa kamar yadda take zuwa. Don haka kenan shugaba ya hattara, ya kula sosai, domin daula addaulatu, Imam Ali yana cewa addaulatu kama tuqbil tudbir, kamar yadda daula take gabato haka take koma. Saboda haka za ta zo ta tafi. In tsananin ta ma yayi zalunci, zaluncin ta yayi tsanani, za ta watse ne gaba ɗaya ta tafi. Saboda haka kiyaye. Da wannan zan dakata dai, ba zan tsawaita mu da magana ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai wani lokaci.